English language, a yau za mu yi magana akan words of good manner, ma'ana kalmomi waɗanda suke na good manner. In aka ce good manner, ma'ana akwai kara a ciki, ma'ana akwai kara, akwai alkunya a ciki. Na farko, old man. In aka ce old man, ana nufin tsoho, amma in za a yi kara ba kada ka ce old man, sai ka ce senior citizen. Sai na biyu, old woman, ma'ana tsohuwa. Ita ma in za ka yi kara, ita ma sai ka ce senior citizen. Sai na uku, disabled, ma'ana nakasashe. Ana cewa mentally, zai iya zama mentally ko physically impaired. Ma'ana dai disabled shine dai nakasashe. Yawanci mukan ce special need, ma'ana masu buƙata ta musamman. To amma shi nakasashe a kara in za ka faɗa sai ka ce strong man. Kaga strong man, ƙarƙarfa, saboda ai zuciyar shi tana da ƙarfi, duk abin da ake yi, duk abin da masu hannu ko masu abin nan za su yi, shi ma zai yi. Kaga don haka ya zama mene? Strong man. Akwai kuma na huɗu, secret part of human body, ma'ana ɓangarorin jiki na sirri na mutum. Ɓangarorin jiki na sirri na mutum, to su kuma ba a faɗa, sai dai a ce private parts, ma'ana sai a kira su da private parts. Sai kuma na biyar, failure. Wasu suna cewa failure, ba a cewa failure, failure haka ake faɗa. Ma'ana yayin da mutum ya samu failure, ma'ana ya yi asara, to yawanci ba a kiranta da asara, sai a ce experience, ma'ana ya samu experience kenan. Sai kuma na shida, death, shine mutuwa. Ita ma yawanci sai a ce pass away. Sai kuma na bakwai, sickness, ma'ana rashin lafiya ko cuta. Ita kuma sai a ce sin cleaning, ma'ana mene sin cleaning? Ma'ana shine wankan zunubi kenan, ma'ana wanke zunubi. Sai na takwas, conflict, ma'ana faɗa. Faɗa yawanci akan ce fight ko a ce conflict. Yawanci sai a yi kara, sai a ce idan an yi faɗa tsakanin wani da wani, sai a ce misunderstanding, ma'ana rashin fahimta kenan, misunderstanding, rashin fahimta. So ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta makarantar mu ta koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, sai ka sa F0 39 44 89 74. I'm saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.